Littafin Mulkin Ban Tsoro, wanda ni Muhammad Ashir Sani Gyaɗi-Gyaɗi na rubuta muku, kuma a halin yanzu zan karanto muku. Farkon labarin ya fara da a hankali yake tafiya, amma duk da haka ana iya jiyo sautin takunsa sakamakon taka busassun itatuwa da yake. Sai da ya ɗauki sama da daƙiƙu 368 yana tafiya a cikin duhun dajin, kuma babu alamun tsoro a tare da shi. Sai kutsawa yake cikin surkukin dajin har sai da ya ƙarasa ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya. Zaunawa ya yi a ƙarƙashin bishiyar, sannan ya harɗa ƙafafuwansa tare da furta waɗansu kalmomi masu wahalar fahimta. Ako bai ɗau lokaci mai tsayi ba sai ya ji ƙasar gurin tana girgiza tare da fitar da sautin ƙara. Cikin gadara tare da nuna alamun rashin tsoro ya buɗe idanuwansa. Ga mamaki sai ya ga waɗansu irin murtuka-murtukan tsutsotsi ne suke bullowa daga ƙarƙashin ƙasa, kuma suka yo kansa gadan-gadan. A razane ya yi ƙoƙarin miƙewa, amma sai ji tamkar an sa sasarin sarƙa an ɗaure shi, ya kasa motsa kowane sashe na jikinsa. Cikin hikima da ƙwarewa tsutsotsin suka soma hawa kansa, kuma suna ɓula jikinsa suna shigewa cikin tsokarsa. Nan take ƙwalla ƙara tare da nuna alamun gaza, duk da cewa ya san ba wanda zai kawo masa tallafi a irin wannan lokacin, tun da ya yi nisa daga inda mutane suke, kuma ya san duk faɗin garinsu babu wanda ya kai shi juriya da rashin tsoro. Asali ma shine abin tsoro a cikin garin, amma gashi yanzu shine yake buƙatar tallafin gaggawa. Daman haka matsorata suke ji idan suka gan shi, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Sai gani yayi wata ƙatuwar inuwa ta bayyana a gabansa, sai ta nuna shi da ɗan yatsa. Take ya tsutsotsin sun ɓace, sai ita ma inuwar ta ɓace. Wannan al'amarin ya bashi mamaki. Wannan inuwar kuma daga ina take? Ya ƙara faɗa a zuciyarsa a karo na biyu. Miƙewa tsaye yayi tare da zara idanuwansa gami da cewa, kan bala'i, amma ko mene zai faru sai na ƙarasa abin da ya kawo ni. Yana rufe bakinsa sai ya soma hango guguwa ta doso inda. Ganin guguwar ta doso inda yake, sai ya tsaya cak yana kallonta, kuma zuciyarsa cike da mamaki. Har sai da guguwar ta zo gab da shi, sai ta tsaya cak ta cure a gabansa. Sai ya soma jin sautin murya yana tashi daga cikin guguwar.
Ka aikata kuskure kuma kana kan kuskure, sannan kana ƙara shirin aikata kuskure.
Ransa a ɓace ya nuna inuwar guguwar da tafukan hannunsa, sai wani irin farin haske ya fito daga hannun nasa ya shige cikin guguwar. Ai kuwa bai ɗau lokaci mai tsayi ba sai ya ga hasken ya fito da ƙarfin tsiya ya daki ƙirjinsa, sai kawai ya ji an yi jifa da shi tamkar karmami. Ya tafi ya bugu da wata ƙatuwar bishiya. A hankali ya tashi tsaye, zuciyarsa tana bugawa. Sai ya ji wani sautin yana ƙara fitowa a karo na biyu daga cikin guguwar.
Ka aikata kuskure kuma kana kan kuskure, sannan kana shirin ƙara aikata kuskure.
A tsorace ya kalli guguwar sannan ya ce, ke kuma daga ina? Sai ya ji guguwar ta yi wani irin ruri mai ƙarfin amo, sannan ta ƙara da cewa,
kana shirin tsokano kanka abin da ya fi ƙarfinka.
Jin haka sai ya soma sambatu yana faɗar waɗansu irin kalmomi na tsafi. Bai ɗau lokaci yana faɗa ba sai ya ji ƙasar gurin da yake tsaye tana jijjiga, sannan ta dare gida biyu. Take faɗa cikin wani irin kogo mai duhuwa, sannan ga wani irin taɓo mai danƙo, ƙasar taɓon an kwaɓa ta da ruwan jini. Kafin ya yi wani yunƙuri sai kawai ya ga waɗansu irin sarƙoƙi sun ɗaɗɗaure shi. Daga gabansa kuma akwai wasu manyan takubba guda biyu, su ma suna zagaye da sarƙoƙi da suka zagaye jikinsa. Take rigar jikinsa ta dare gida biyu, hakan shi ya bayyana taswirar jikinsa. Sannan wani irin jan tambarin jini ya fito masa a gefen fuskarsa da kuma kan kafaɗarsa da har zuwa ƙasan ƙirjinsa. Sai sarƙoƙin suka soma matse masa jikinsa da ƙarfi, ya ƙwalla ƙara tare da cewa, na tuba, ba zan ƙara yin shishigi akan al'amarin da ya fi ƙarfina ba. Yana faɗar haka sai ya ga taswirar kawunan mutane guda biyu sun soma shawagi ta gabansa, sannan kuma suna zagayawa zuwa bayansa, kuma suna fitar da wani irin sautin ƙara mara daɗin sauraro. Cikin lokaci ƙanƙani sai kuma suka ɓace. Take ya ga sarƙoƙin su ma sun ɓace daga jikinsa. Sai ya ji an sama da shi an watso shi kan dandare da ƙasa. Da sauri ya miƙe ya fita da gudu, sai ya ji an tuntsire dariya, sannan aka ce,
zai fi maka kyau ka bar abin da ba ruwan, kuma kar ka kuskura ka ƙara yin bincike a kaina, kuma ina gargaɗin ka kar ka kuskura ka sanarwa da kowa komai.
Sai ya ji sautin muryar ya ɗauke cak tamkar ruwan kwazari. Hakan ne ya sa ya ƙara ƙarfin gudunsa, sannan ya nufi hanyar birninsu. Birnin Kashfar. Kashfar gari ne da yake tattare da albarkatun ƙasa.
Kuma gari ne da yake da ni'imomi masu tarin yawa ta ɓangaren kasuwanci da ɓangaren kimiyya da fasaha. Kuma hakan ya samu ne sakamakon adalin sarki da suke da shi mai suna Sarki Najaran. Sai dai babban abin da yake damun mutanen garin shine sarkin yana tattare da wata larurar da suka kasa gane kanta, kasancewar haka kurin sai su ga ya fashe da kuka. Wannan al'amari na kuka da Sarki Najaran yake fama da shi, hankalin mutanen garin duk yakan tashi. Kasancewar Sarki Najaran yana da wata kyakkyawar mata mai suna Jawila, amma ta gaza shawo kan matsalar mijin nata, kuma gashi yana da ƙarancin shekaru, balle a ce tsufa ne yake damunsa, kuma kafin hawansa kan karagar mulkin ba haka yake ba. To wai me yake damun sarakunansu ne? Irin wannan tambayoyin su suke yawo a cikin zukatan al'ummar garin, musamman idan suka tuna irin larurar ita ce ta samu mahaifin sarkin nasu, kuma hakan ne ya faru akan kakan sarkin nasu, ƙarshe kuma duka mutuwa suka yi. Gashi yanzu larurar ta gangaro zuwa kan sarkin da suke matuƙar so. Wannan dalilin ne yasa suka yi wani taro na gaggawa don ganin sun gano sirrin da ke ɓoye da har sarakunansu suke mutuwa. A lokacin wani mutum mai fikira da basira ya miƙe tsaye cikin kakkausar murya ya soma da cewa, dukkaninmu mun san da cewa akwai sarakuna sama da 100 da suke ƙoƙarin ganin sun tarwatsa garinmu, kuma suna son su ga cewar sun tsige sarkinmu daga kan karagar mulki. Ni a tunanina ko su ne suke yi mana muguwar ta'asar nan, don haka abin da ya kamata mu shine mu shirya dakaru cikin sirri, sai mu yi musu yaƙin sunkuru ta yadda za mu ruguza daulolinsu. Yana rufe bakinsa sai wani dattijon mutum ya miƙe, kuma mutanen garin suna matuƙar ganin girmansa, kasancewar ya ba da gudunmawa a ɓangarori daban-daban cikin garin nasu. Sai ya soma bayani da cewa mafita ita ce kawai mu tsige sarkinmu, sai mu ɗauko wani ahalin mu danƙa musu sarautar. Sai ya ɗan yi ajiyar numfashi sannan ya ɗora da cewa, saboda ni a tunanina ko wannan matsalar daga ji. Sai wani matashi ya katse shi ta hanyar cewa, kakka kuskura ka ƙara furta wata kalmar da ta danganci cire sarki, don yin haka babban kuskure ne. Kar ka manta, babban aikinmu shine kare masarauta ba cutar da ita ba. Dattijon mutumin ya ƙara numfasawa a karo na biyu tare da cewa, baka fahimce ni ba. Abin da muke nufi a nan shine mu danƙa sarautar akan wani ahalin don mu gwada mu gani ko wannan lamarin akan wannan masarautar yake. Amma ni burina mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Kaga idan hakan bai faru ba, ba za mu samu nutsuwa ba. Matuƙar sarakunan mu suna cikin tashin hankali da masifa, kwanciyar hankali muke buƙata. Wannan shine abin da ya faru yayin da ake tattaunawa game da larurar da take damun sarkin birnin Kashfar, wato Sarki Najran. Amma al'amarin da yake faruwa ga Sarki Najran kuwa shine yana zaune a turakarsa tare da matarsa. Sai Sarki Najran ya kalli matarsa cikin murmushi tare da nuna tsananin ƙauna. Gana a gabanki ba a matsayin sarki ba, gana a gabanki ba a matsayin shugaba ba, don ke ce kike shugabantar ragamar rayuwata. Jamila ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta sannan ta ce, ka daɗe da zama sarkin da ke shugabantar zuciyata, kuma har abada ba zan taɓa sauke ka ba daga wannan matsayin. Kai ne sarkin zuciyata, kuma ina umarta duk wasu masoya su yi koyi da kai. Sarki ya ƙara numfasawa a karo na biyu, masoyiyata, ina buƙatar ki a cikin rayuwata. Kasancewar da taimakon numfashinki nawa yake numfasawa, da taimakon zuciyarki tare take bugawa, sai da ke zan rayu. Rayuwata tana gudana ne tare da taki. Sai miƙe tsaye sannan ya buɗe manyan tafukan hannayensa guda biyu, ya mata isharar ta ƙaraso gare shi. Cikin farin ciki mara misaltuwa ta tunkaro shi. Kafin ta ƙaraso gunsa sai ta ga launin fuskarsa ya canza. Take ta ga hawaye sun soma zubo masa. Cikin lokaci ƙanƙani ya fashe da kuka. Tun yana yi a tsaye har sai da ya durƙushe ƙasa. Kuka yake mai matuƙar ratsa zuciya. A gaggauce ta ƙarasa inda yake. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri zai same ku cikin sauƙi.
Mulkin ban tsoro kashi na ɗaya.
Ga mamaki sai ta tsaya cak ta ƙura masa ido saboda yadda ta ga wani irin farin kumfa yana fitowa daga bakinsa, sai kuma numfashinsa ya soma sarƙewa. Nan take ya soma sandarewa tamkar gawa. Wannan dalilin ne yasa ta soma tunanin anya ba muguwar cutar nan bace ta kama sarki. Idan kuwa haka ne to lalle kallo ya koma sama. Don haka sai ta tsaya cak, kuma cikin lokaci kankani sai ta soma ja da baya. A hankali sai da ta nisanta kanta daga inda yake, sannan ta kura masa ido daga nesa. Sai ta soma nazarin shin Ta yaya wannan muguwar ƙwayar cuta mai sarƙe numfashi ta bayyana a nahiyarsu kuma a jikin mijinta, duk da cewa shine shugaba a babban birnin nasu, amma gashi alamomin cutar sun bayyana a tattare da shi? Don haka sai ta fita daga cikin ɗakin a gaggauce, kai tsaye ta nufi hanyar fita daga gidan sarautar. Ganin yadda ta fita a ruɗe ba tare da ta yi shirin fita ba kuma ba ta hau doki ba, sai al'amarin ya zama sabo a gurin mutanen gidan, kuma aka rasa mai tambayar ta. Amma duk da haka sai wasu dakaru guda 80 suka bi bayanta don su ba ta tsaro. Sai da ta yi tafiya mai nisa ba tare da ta san akwai masu binta a baya ba, har sai da ta ƙarasa gidan wani mutum mai suna Sundaru. Wannan mutum ya shahara a ba da maganin cututtuka nau'i daban-daban. Wannan dalilin ne ya sa ta yanke hukuncin zuwa gurinsa. A hankali Jamila ta shiga gidan Sandaru, miƙewa tsaye cike da mamaki saboda ganin Jamila a cikin gidansa. Don haka sai ya kalle ta cikin mamaki, don wannan shine karo na farko da matar sarki ta bayyana a gidansa. Don haka sai ya tare ta cikin farin ciki da karamci, duk da ya san matsala ce ta kawo ta gidansa. Tun kafin ta soma furta komai sai ta fashe da kuka. Cikin muryar kuka ta soma cewa mai martaba yana cikin wani irin hali na rashin lafiya. Sai ya nuna mata guri ta zauna, sannan ya ce, matsalar kukan ce? Muryar na rawa ta ce a'a. Sai ya ƙara tambayar ta a karo na biyu, siffanta min halin da yake ciki. Wani irin kumfa ne ke fitowa daga bakinsa, sannan kuma numfashinsa yana sarƙewa tare da nuna alamun ɗaukewa, kuma ƙafafuwansa suna sandarewa bisa duk alamu, kuma jikinsa ya ɗau zafi duk da cewa ban taɓa jikinsa ba. Ta faɗa yayin da take goge hawayen da ke zubowa daga idanuwanta. A ruɗe miƙe muryarsa na rawa, kin tabbata wannan shine halin da sarki yake ciki? Ta kaɗa kanta sama alamar i. Sundari ya kalle ta cike da tausayawa gami da cewa zan sanar da ke abin da ban taɓa gaya kowa ba, kuma wannan maganar ta zama sirri tsakanina da ke. Don haka ina buƙatar mai fita daga gidan nan, don akwai wani ɗaki da nake da shi a bayan gidan nan, can za mu je mu tattauna. Miƙewa tsaye ta yi, sannan suka fice daga gidan. Suna fita sai suka tsaya turus sakamakon ganin gawarwakin dakarun garin kimanin su 80 duk a kwance sun mace. A razane ta kalli Sundaru, shi ma ya dube ta a razane, tunda wannan shine karo na farko da wannan al'amarin ya faru a garin nasu. Kuma babban abin da ya tayar musu da hankali shine mene ya haifar da mutuwar tasu. A wani ɓangaren kuma suna tunanin ta wacce hanya za su bi su gano sirrin al'amarin da ya faru. Sai dai abin da ba su sani ba shine idan da sun san abin da ya halaka sadaukan, da ba su yi tunanin su san sirrin abin da ya faru ba. Kasancewar yin hakan tamkar sun tsokano wa kansu mutuwarsu ne da sauran al'umman mutanen garin. Wannan shine abin da ya faru game da matar sarki Najran wato Jamila, tare da mashahurin mai ba da maganin nan wato Sundaru. To masu sauraro, za mu tsaya a kashi na farko na wannan mashahurin labarin mai
suna Mulkin Ban Tsoro.
Sai mun haɗa a kashi na biyu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun tsora sabon shiri zai zo muku cikin sauƙi.